Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarin wasanni. Kamar yadda kuka sani dai, a koda yaushe muna baku labarin da yake tafiya a harkar wasanni, daga kuma abin da yake faruwa a ƙasar Amurka, wato na Club World Cup, da kuma abin da ake yi yanzu, wato siya da sayarwa na harkar wasanni, wato transfer kenan a turance. Sai dai yau a fannin wasannin zamu fara ne da labari mara daɗi zamu ce, wanda ɗan wasan Liverpool kuma ɗan ƙasar Portugal, wato Diogo Jota, ya samu wani hatsarin mota a motarsa Lamborghini a ƙasar Spain a jiya, wanda ya sanadiyar rasuwar wannan ɗan wasa da kuma ƙaninsa, wato Ferreira, daga ɗan ƙasar Portugal. Wato Diogo Jota dai, wato a hukumance, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da mutuwan wannan ɗan wasa, wato mai kimanin shekara 28, wato Diogo Jota. Diogo Jota dai ƙwallon da ya ci na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine Liverpool da ta ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Diogo Jota ɗan kimanin shekara 28 ya yi sabon aurensa ranar 22 ga watan Jun, wanda ya daidai da sati 2 kenan da wannan aure da wanda Diogo Jota ɗin ya rasu. Tuni dai a nahiyar Turai hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta wato FIFA kenan ta tabbatar da cewa a gasar Euro ta 2025 da ake bugawa za a yi zaman minti ɗaya shiru, wanda zai tabbatar da cewa a nuna jimami ga wannan ɗan wasa, wato Diogo Jota, wanda ya riga mu gidan gaskiya. Tuni ƙungiyoyi irin su Real Madrid da Barcelona da Manchester United da Arsenal da Paris Saint-Germain suka nuna wato jimaminsu ga wannan ɗan wasa, inda kuma suka fitar da wato sanarwa a shafinsu na wato X, wato Twitter kenan, inda suka nuna jimaminsu. Wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ce Diogo Jota wannan rashi ne da aka yi wa ƙungiyoyi na nahiyar Turai, ba Liverpool kaɗai ba, inda takwararta ta Manchester United ta ce a rana ce yau ta baƙin ciki da wannan labari da suka samu na mutuwan wannan ɗan wasa mai kimanin 20 shekara 28, wato Diogo Jota. Haka ma ƙungiyoyin Chelsea da Arsenal da manyan 'yan wasa irin su Lamine Yamal da Mason Mount, wato da Pedri da Gavi da Cristiano Ronaldo, ya ce a kwanakin baya muna tare da shi a Portugal, yanzu kuma mun yi rashin wannan ɗan wasa. Cristiano Ronaldo ya ƙara da cewa muna tare da kai, Diogo Jota. To wannan labari ne da shine rakir wato harkan wasanni, wanda na mutuwan wannan ɗan wasa, wato wanda na bayani cewa da mai kimanin shekara 28. Tuni dai a gasar Club World Cup aka tsallaka zagaye na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, inda ƙungiyoyi guda takwas bayan an cire a cikin 32. A ƙungiyoyi guda takwas ɗin akwai ƙungiyoyi irin su Real Madrid da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wato ranar Asabar kenan, a wato gasan kusa da na ƙarshe, wato a na Club World Cup. Akwai Chelsea da Palmeiras kenan. Akwai wasa da aka gani shine zai fi wato jan hankalin mutane, wanda ƙungiyar wato PSG za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a zagaye na 'yan takwas ɗin ƙarshe da suka rage. Wato ita Real Madrid da in ta buge wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ko PSG da Bayern Munich, ɗaya daga cikin su zai kara a wasan kusa na ƙarshe, wato semi final. Tuni dai ƙungiyoyi guda takwas da suka tsallake a wayannan matsayi na wato mutum takwas na quarter final za su zama cewa su ne suka tashi da fan miliyan 56.7 na euro a ribar da suka samu na wannan gasa na Club World Cup. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Chelsea da Bayern Munich da PSG suna daga cikin ƙungiyoyin da suka samu wannan kuɗi na tsallakewa ƙungiyoyi guda takwas na kusa da na ƙarshe, wato a wannan wasa na Club World Cup kenan. Real Madrid da Borussia Dortmund. Sai dai ɗan wasan Borussia Dortmund, wato Jude Bellingham, da kuma Jude Bellingham na Real Madrid ba za su kara da juna ba, bayan kowa ya san na 'yan uwa ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya, bayan katin gargaɗi da Jobe Bellingham ya samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ta doke wato Monterrey na Mexico da ci 2-1. Wato Jude Bellingham katin gargaɗin ya sa ba zai kara da ɗan uwansa na Real Madrid, wato Jude Bellingham ba kenan. Ba ita kuma Real Madrid ta lallasa Juventus da ci 1-0, wanda ya bata daman karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Borussia Dortmund a wasan kusa da na ƙarshe. In ba ku manta ba dai, a gasar zakarin nahiyar Turai kakar wasa da ta gabata biyu da ya wuce, Real Madrid in ta lallasa Borussia Dortmund din da ci 2-0, wanda Jude Bellingham wato da kuma wato Vinicius Junior suka jefa wa'annan kwallaye. To a harkar kuma siya da sayarwa, kamar yadda na gaya cewa tuni aka buɗe siya da sayarwa a ranar 1 ga watan Julai kenan, wanda ya daidai da ranar da ake buɗe wato fagen kasuwanci kenan. Bayan an buɗe 1 ga wata na wato watan June kenan da ta gabata, wanda aka ba da daman cewa ƙungiyoyi da suke buga gasar Club World Cup za su iya siyan 'yan wasa daga ranar 1 ga watan Jun zuwa 10 ga wata. To hukumar ƙwallon ƙafa ta buɗe kuma, wanda ta gane wannan na kowa wanda zai iya siyan 'yan wasa. Tuni dai Manchester United ke ci gaba da tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan Frank Mbeumo, wanda zai koma wannan ƙungiya. Sama da kwanaki 32 bayan Mbeumo ɗin ya tabbatar da cewa ba ta ƙungiya da yake son zuwa in ba Manchester United ba. Ita ma Barcelona na ci gaba da tattauna da ɗan wasan Athletic Bilbao Nico Williams, wanda yake da farashi abin da ake kira a turanci wato release clause. Nico.
Nico Williams zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan fan miliyan 62, wanda daidai yake da fan miliyan 55 na pounds kenan. Fan miliyan 62, akwai fan miliyan 4 wanda haraji ne da hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain suke sawa. Sai dai Athletic Bilbao ta fi son ta sai da wannan ɗan wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai dai abin da ake kira release clause, ba ciniki ake da ƙungiyoyi ba, farashi ne da ɗan wasa yake da shi, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta haɗa fan miliyan 62 ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Babu yanda za a Athletic Bilbao sai ta sai da wannan ɗan wasa. Tuni dai muka kawo muku a shirye-shiryenmu na baya cewa Nico Williams ya riga ya kulle yarjejeniya na shekara guda 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda zai ɗau albashi na kan fan miliyan 12 a wata, a duk mako, a gafarce ni. Wannan ɗan wasa Nico Williams kuwa ɗan wasa ne ɗan ƙasar Spain mai kimanin shekara 22. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona jiya rahotanni suka bayyana cewa sun riga sun shigo matsayin da za su iya siyan kowane ɗan wasa su mai rijista, kamar yadda rahotanni ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da ƙarfin tattalin arzikin da za ta yi wa ɗan wasa rijista. Jiya dai rahotanni sun ce tuni shugaban hukumar La Liga Javier Tebas ya sanar da takwaransa na Barcelona, wato Joan Laporta, cewa wannan tsari na siyan 'yan wasa da kuma rijista, Barcelona sun riga sun kai wannan matsayi na wato abin da ake kira a turance wato rule one in one kenan, wanda kankanin tattalin arzikin ka sai ya kai wannan shine zaka iya rijistan dan wasa da kuma siyan dan wasa. Ita ko takwaranta ta ƙasar Ingila, wato Chelsea, ta sanar da siyan dan wasan wato Brighton Albion Joao Pedro akan fan miliyan 60 na euro, daidai da kwatancin fan miliyan 50 na pounds. Joao Pedro ya yi atisayen shi Amurka bayan Chelsea ta sanar da siyan wannan dan wasa daga Brighton Albion, kuma wannan dan wasa zai iya taka wasan da Chelsea za ta kara da Palmeiras a wasan Club World Cup kenan, saboda hukumar ƙwallon kafa ta ba da awa 72 daga ranar 1 ga wata zuwa ranar 3 ga wata a yau kenan, wanda za ka yi rijistan wannan dan wasa, sannan kuma zai iya buga wasan Club World Cup. Joao Pedro tuni ya fara atisaye da takwaransa na Chelsea, wato zan ba da wannan dama ya buga wannan wasa da Palmeiras kenan. Chelsea na cigaba da tattaunawa da wato dan wasan Gittens kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund kenan. Sannan kuma Arsenal na cigaba da tattaunawa da Eberechi Eze daga Crystal Palace, wanda shi ma yake da farashi na release clause akan fan miliyan 68 kenan na euro. Sai dai a fan miliyan 60 za a fara kafin ya kai fan miliyan 68. Arsenal din na cigaba da duba yiwuwar siyan dan wasan Real Madrid, wato Rodrigo, da kuma ɗan wasan wato kamar yadda na ga Crystal Palace Eze. Arsenal za ta sanar da ɗaukan ɗan wasan wato Brentford, wato Nørgaard, wanda aka riga aka kammala yarjejeniyar shi, aka duba lafiyar shi Nørgaard a makon da ya gabata. Su ma Arsenal din sun sanar da cewa ɗan wasan su Thomas Partey, wanda kontragin shi ya ƙare, tuni ya bar wannan ƙungiya ta Arsenal a ranar 1 ga watan Julai, wanda kontragin wannan ɗan wasa ya riga ya ƙare tun a ranar. Arsenal na ci gaba da yiwuwar kammala cinikin ɗan wasan wato Athletic Bilbao, wato Real Sociedad, wato Zubimendi akan fan miliyan 60, wato shi ma na pounds, wanda release clause kenan. A mako mai zuwa Arsenal za ta sanar da ɗaukan wannan ɗan wasa wato Zubimendi. Wannan shine abubuwan da yake faruwa a cikin kayyar 'yan wasa, wanda na riga na gaya muku cewa wannan shine cinikayya na 'yan wasa. Kamar yadda na gaya muku, a duk mako za mu dinga baku abin da yake faruwa daga nan wato Murya Focus. Sunana Najib Shehu a koda yaushe.